Ce an kama Matawalle ne yana sayan makamai, wanda duk a bayanan nasu, da wanda shi Malam Murtala yake yi, da wanda shi wannan tsohon bandit ɗin ɗan ta'addan Musa Kamarawa yake yi, duka babu inda rahoton su yaka nuna cewa gashi Malam Murtala, gashi Matawallen Maradun ya sai makamai ko ya sai harsashi ya kai wa su Bello Turji ko ya kai wa 'yan ta'adda. Duka a bayanan din naji kaf babu wannan. Ba ma son namu, ba ma ƙaunan namu. Kullum namu ne ba su iya ba, kullum su muke zargi, kullum kuma su muke cutarwa, kuma mu muke cutar da kawunan. Na ba da misalai, na ba da misalai, to amma na taƙaita misalan saboda yanayin rashin lokaci. Waɗannan misalai da na bayar da kuma dalilai da na bayar, sai na ba da misalai guda biyu wanda su suka ɗaga mutane hankali. A Najeriya muna da ministoci 40 da wani abu a duka ministocin da muke da su, wanda a duk ministocin nan da muke da su 40 da wani abu, abin da na faɗa, ka gaya min wani minista da ka ji al'ummarsa ba 'yan arewa ba, ba ɗan arewa ba, ba bahaushe ba, ka gaya min wani minista da ka ji al'ummar yankinsa da yake wakilta wanda suke complain a kan shi. Na yi tambaya, ita ya kamata ku ba da amsa, ba zage-zage ba. Shin su nasu ministocin, tsakaninmu da girman Allah, ba sa musu kuskure ne? Mu namu ne kawai ba su iya ba suke mana kuskure, ko su sun yi shiru ne akan nasu, dube da dai cewa ana tare? Ita ce tambayar da na yi, kuma shi ne abin da nake so wani ya amsa. Minista 40 da wani abu muke da shi a ƙasar nan. Me yasa 'yan kudu ba sa complain akan nasu? Me yasa ba sa fitowa su yi musu zanga-zanga? Me yasa ba sa fitowa su ci mutuncinsu irin yadda mu muke yi? Me yasa ba sa fitowa su zarge su? Sai mu. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, me yasa? Wannan ita ce tambaya ta farko. Yanzu kowa ya san Wike a nan Abuja, kowa ya san irin rigimar da yake da mutanensa a jiharsa, kowa ya san yadda yake wahalar da mutane a nan Abuja, tsakanin Hausawan da Fulanin da Inyamuran da Yarbawan, kowa yana shan wahalar Wike a nan Abuja. Amma mutum nawa kaji yayi complain a cikinsu akan Wike? Me yasa ba su fito sun ce a yi zanga-zanga a cire shi ba? Sannan yanzu in an arewa da gaskiya, kujerar Wike ma asalinta kujerar ɗan arewa ce, amma me yasa 'yan arewa ba su fito sun yi zanga-zanga a cire Wike ba? Sai 'yan uwanku, sai 'yan uwanku. Ko mun ki ko mun so, sai mun yarda cewa tabbas mu 'yan arewa ba ma son 'yan uwanmu, kuma ba ma son namu. Wannan ita ce gaskiyar magana, wannan ita ce gaskiyar magana. Na ba da misalai na wasu manya a ƙasar nan ta yadda mu muke zargin su, mu muke kaza. Na ba da misali tun a gwamnatin da ya wuce da Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, yana communication minister of communication. Yau wanda ke kan kujerar ma ba a san sunan shi ba. Cikin 95% na al'ummar Najeriya ba san ma sunan wanda yake kan kujerar ba, tunda ba ɗan yankin mu bane, ba ɗan arewa bane. Kowa ya ja baki ya shiru. Amma lokacin Isa Ali Pantami yana nan, data bata kai haka tsada ba, kuɗin kati bai kai haka tsada ba, amma zagin shi muke yi su saboda ɗan uwanmu ne ɗan arewa. Wannan shaida ne akan cewa mu ba ma son namu, ba ma ƙaunar namu. Na ba da dalili. Ga ministan mai Mele Kyari da Asoki, shi ma a cikin wannan gwamnati mu muka yi ta complain. Tun da aka sauke Mele Kyari, ni na daina jin 'yan Najeriya ma suna complain akan fetur. Sun ja baki sun yi shiru. Kenan dama Mele Kyari shine matsalar ku, ba tsadan man ba, ba da gaske ake yi ba. Mu ba mu ƙaunar namu. Yanzu wanda aka ɗauko asa shi ma, inda zaka tambaye su waye ministan mai ɗin, waye babban minista na mai, wake kula riƙe da gurin, ko sunan shi, ko ni ban san sunan shi ba.
Wanda yake kai yanzu, ko ni ban san sunan shi ba. Ba ma son namu, ba ma ƙaunar namu. Wanda ta ce maganar da na yi da a sauke shi, kaji mun yi ja baki mun yi shiru, mun ja baki mun yi shiru. Yau ka zo ka kalla a arewa, wanda babban mukami ya rage mana a wannan gwamnati? Ba mu da minista na mai, ba mu da minista na tsaro, IG na ƙasa ba namu ba ne, ba ɗan yankinmu ba ne. Ka zuwa ka gani, shugaban sojoji ba namu ba ne, ba ɗan yankinmu ba ne. To ka gaya mun, inda ministan tsaro da a ɗauko sai aka cire namu. In na ce namu ana ina nufin namu musulmi. Da a cire Badaru sai aka ɗauko wanda yake Kirista ne. Cikin wanda ya tura da saƙo na ga wani da rashin adalci, ko da na ambace shi akan mimbari sai da na mai addu'a, na mai fata alkhairi. Kuma na yi bidiyo nawa ne a baya ina yabawa Christopher Musa, yana da ƙoƙari kuma mutumin kirki ne a wasu gurare. Amma ta fuskar addini mu ba ma mujamala, ba namu ba ne shi, ba namu ba ne. Kuma mu duk quality sa namu musulmi yafi. Wannan shine gaskiyar magana. Dan shi yana wakiltar addinin sa ne. Dan ba a rantsar da shi ba sai da yake kira Matthew Hassan Kukah, tare aka rantsar da su. Dan ya nuna maka kiristancin shi da gaske yake. To inda bai ɓoye nashi kiristancin ba, ni ma ba zan ɓoye na musuluncin ba a lokacin da na san nawa ne gaskiya. Ba wanda ya sa sa ɓoye. Amma namu aka sauke, sawa'un yayi abin da bai kamata ba ko bai yi ba, wannan dai ruwansa. Amma dai mu dai mun ji zafin cire shi a matsayin shi na ɗan uwanmu musulmi, a maye gurbin musulmi da kirista. Wannan kan bai mana daɗi ba. Ko za ka mutu kuma sai mun faɗa. Wannan shine. Ka duba ka gani kwanan nan, kafin in zo kan gabar da nake son in magana a kanta. Akwai Sanata Shehu Buba, wanda cikin wanda ya tura da sako akwai wanda suka yi min magana shi cewa kwanaki ma na zargi, na goyi bayan Sanata Shehu Buba, kuma yana da alaka shi ma da ta'addanci. Sanata Shehu Buba yana riƙe da kwamiti da ke kula da security da ba da bayanan sirri na majalisar dattijai na ƙasa. Shi ma ba irin karan tsanin da ba mu sa mai ba, ba irin maganganun da ba mu faɗa akan sanata ba. Yanzu yau da ya bar kwamitin zuwa wani kwamiti, a ɗauko wani asa a kwamitin, yanzu mafi yawancin 'yan Najeriya ba su ma san sunan wanda aka sa a kwamitin ba, ballanta dai ka san aikin shi, ballanta dai ka san aikin shi. An maye gurbinsa da wani, kuma gashi nan tun da aka naɗa wani har yanzu ba mu ji komi ba a bakin mutane. Kenan da Sanata Shehu Buba, tun da sunan shi ya shahara, shine matsalarsu. Zargin da mutane ke wa Sanata Shehu Buba yana da alaƙa ne da wannan aikin da Sanata Shehu Buba ya sa a gaba na yin sulhu da kawo ƙarshen wannan matsalar ta tsaro ta hanyar sasantawa da kuma tattaunawa. A bisa experience da yake da shi a matsayinsa na ma'aikaci na gwamnati, a matsayinsa kuma na Bafulatani wanda yake da experience akan waɗannan matsalolin, cewa gashi an yi yaƙin nan shekara da shekaru har yau bai ƙare wannan matsalar ba. Ya za a samar wa da al'umma sauƙi? Bari a shiga ta wannan hanyar a nemi mafita da sasanci. Babu wani dalili da yasa ake zargin Sanatar Shehu Buba in ba wannan aikin da yake ba na ƙoƙarin ya za a yi a kawo mafita ta hanyar sulhu da sasantawa. Kar ka daɗa, kar ka raga, babu wani abu bayan wannan. Na kuma rantse da Allah, na rantse da sarkin da yake busa numfashi, duk masu zargin Sanata Shehu Buba, na rantse da girman Allah ya fi su quality har a gaban Allah. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa, ban da garanti akan sauran duka, Amma garantin da nake da shi akan Sanata Shehu Buba mutumin kirki ne, na rantse da girman Allah ban da shi akan kowa. Kowa a cikin su, har malaman da suke tuhumarsa, na rantse da Allah ya fi su garanti. Wallahi. Kuma na faɗa, na sha faɗa a kansa. Shi kaɗai ne sanatan da na sani duk Najeriya yake da alaƙa da malaman addini dukkaninsu. Babu wani ɓangare. Shi kaɗai ne. Kuma su malaman sun sani. Kuma gaba a midiya nake faɗan wannan magana. Shi kaɗai ne wanda na sani yake da kyakkyawar alaƙa da malaman addini duka, saboda son shi da addini. Ban san wani malam sanata ba a Najeriya da yake da kyakkyawar alaƙa da malaman addini irin Sanata Shehu ba, ni ban san shi ba. Kuma wannan alaƙar yana da ita da malaman da suka ma riga su bar duniya da wanda suke raye. Mun san kyakkyawar alaƙar shi da Malam Ja'far Mahmud Adam. Mun san kyakkyawar alaƙar shi da Malam Muhammad Bello Al-Adamawi. A yanzu da malaman da suke raye, mun san kyakkyawar alaƙar shi da ɓangaren ƙungiyar Izala, da ɓangaren ƙungiyar Ɗariƙa, da ɓangaren Izala Jos, da ɓangaren Izala Kaduna, da Tijjaniya da Ƙadiriya. Mun san kyakkyawar alaƙar da yake da shi da waɗannan gidajen. Idan yanzu kake so kana so ka gamsar da mu Shehu Buba ɗan ta'adda ne, sai ka yarda duk waɗannan ƙungiyoyin da suke da alaƙa kyakkyawa da shi suka yarda mutumin kirki ne, to su ma kenan duk 'yan ta'adda ne, suna goyon bayansa. Wannan kuma abu ne kaga da hankali ba zai ɗauka ba. Ni na san kyakkyawar alaƙar shi da Sheikh Abdullahi Balalau. Na san kyakkyawar alaƙar shi da Sheikh Sani Yahaya Jingir. Na san kyakkyawar alaƙar shi da Sheikh Imam Ahlus Sunna wal Sheikh Abdul Wahab Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Na san kyakkyawar alaƙar shi da Sani Umar Rijiyar. Na san kyakkyawar alaƙar shi da Al-Furqan Dr. Bashir Ali Umar Kano. Na san kyakkyawar alaƙar shi da Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi da sauran manyan malaman ƙasar nan. Waɗannan malaman da na ambata dukkaninsu kyakkyawar alaƙa da kyakkyawan zato ke tsakaninsu da Sanata Shehu Buba. Kuma a gurinsu mutumin kirki ne 100%. Wallahi ni na san wannan, kuma duniya ta san wannan, su ma sun san wannan. Na san za su ga wannan saƙon na. Wallahi mala. Amma mun zo muka riƙa zargin sa. Wancan malamin ba irin cin mutuncin da baya yi akan sanatan nan, ba irin magana da baya faɗa a kansa, babu. Ya kafe shi hotonsa, ya kira sunansa da sauransu. Duk mutum kawai in yayi alaƙa da mutanen nan ta fuskar a samu zaman lafiya, shikenan sai a zo a ce ɗan ta'adda ne, sai a ce shi ma yana da kyakkyawar alaƙa da ta'addanci. Idan muka ce haka za mu riƙa yi wa junanmu kamar yadda nake faɗa, to ba za a taɓa zauna lafiya ba, ba za a zauna lafiya ba. Ai haƙuri, an ɗan ɗauke mana ne fa. To ba za a zauna lafiya ba. To haka shi ma mun zo mun sa shi a gaba, kuma kullum irin zargin da ake kenan. To yau yanzu ya bar wannan kujerar da in ita ce yasa kake zargin sa, to baya kanta yanzu. Baya a kanta, yana wani ɓangaren daban. To kullum haka muke mu 'yan arewa, kullum haka al'ummar mu take. Ya za a yi sai mun ɓata namu? Mu ne kullum ba ma san namu, kullum aikin mu kenan, kullum aikin mu kenan. Wani sai ya ce wai Sanata Shehu Buba, ai abin da ka sani akan shi a zahiri ne, ai baka san me yake a batsini ba. Na rantse da Allah ban san wani abu a batsinin Sanata Shehu Buba ba sai alkhairi, wallahi sai alkhairi.
Wallahi. Sannan ka kaddara akwai wani abu a baɗini, tun da kai ka gagara fito da shi, ni kuma ban sani ba. To don me ba za mu yi aiki da zahiri ba? Dama ai da zahiri Allah ya ka ɗora mana mu yi aiki. Allah bai ɗora mana nauyin mu je mu yi aiki da batsinin mutum ba. Zahirin dai da shi Allah ya ɗora mana hukuncin mu yi aiki. Tunda ka yadda ka tabbatar mutumin nan a zahirinsa mutumin kirki ne, amma akwai wani abu a batsininsa, to batsini ai Allah ne ya sani. In kuma ka san wani abin da ke batsini, ka fito da shi mana, ka fito da shi. In ko ka gagara fito da shi, to ya nuna ashe abin da kake magana ƙarya ne. To don me kuma za mu yi amfani da abin da yake a batsini, abin da bai bayyana a gare ni ba, bai bayyana a gare ka ba? Da haka mutane su ji tsoron Allah. ‘Yan arewa mu ji tsoron Allah. Mu ba yadda za a yi Allah ya tayar da wasu mutanen kirki a cikinmu suna ƙoƙari, sai mun bi su da sharri da ƙage. Ƙarshe idan an sauke su ko sun mutu kuma mu zo muna yaban su, muna cewa dama sun yi kaza, dama su ke yin kaza. Amma in mutum na raye ba za mu iya yabansa ba, ba za mu iya masa fatan alkhairi ba. Wannan ita ce ɗabi'ar mu. Ina zuwa minti ɗaya. Assalamu alaikum, Mal Nura. Hello, Mal Nura. Alhamdulillah, ya exam ɗin? Na'am? Eh, dama ina gaya mana Nazifi yau ma shi zai rubuta, sai Monday ne za mu haɗu. Bai zo. Ok, bai shigo ba? To ba laifi. Bari in samu in karkare bidiyon nan saboda yanayin wuta haka da muka rasa. Abu na ƙarshe da nake son in yi magana a kai saboda yanayin lokaci da kuma abubuwan da naka ambata. Abin da ya faru bayan na saki wancan bidiyo nawa, sai wasu suka riƙa kira suna ganin kamar wai ina bawa mai girma Matawallen Maradun kariya akan abubuwan da suke faruwa da shi. Ni ne magana akan matsalar mu ta 'yan arewa na rashin ƙaunar junanmu da kuma rashin son junanmu. Yanzu yau mu muka yi ta zargi an cire Matawalle, an cire Badaru, kuma muna son yau ma a zo a cire Matawalle. Wanda yanzu tun da Christopher Musa ɗan arewa ne, in an cire Matawalle, kai ka san kuma ba za a kawo mana shi daga yankinmu ba. Dole daga wani yanki za a je a ɗauko shi, kuma mu mun yi asarar wannan kujerar kenan. Asali abin da ne magana kenan. Amma mutane sun fassara magana ta da bawa Matawalle kariya. To ni ban san amma yasa mutane suka damu ba akan matsalar Matawalle da shi da tsakanin shi da Malam Murtala. Abu na farko kuwa, inda mutane za su yi wa Matawalle adalci, su yi wa Malam Murtala adalci. Malam Murtala nan dai shi yaka ɗau tsawon lokaci yana jefa zargi da tuhuma akan Matawalle. Bayan ya ɗau wannan tsawon lokaci yana jefa wannan zargi da tuhuma, kuma har yana ambata cewa idan ƙarya yake yi, Kullum abin da yake faɗa yana cewa idan ƙarya yake a kai shi kotu, a kai shi kotu. To ni ban san abin tada hankali ba, tunda yanzu ba Malam Murtala Asada ba ne ya kai Matawalle kotu. A'a, Matawalle ne ya kai Murtala Asada kotu. Ba dan komai ba, ya ce saboda a kotun nan da ya ce yana a kai shi in dai ƙarya yake yi, ya ce to gashi ya zo su haɗu a kotu. To kaga ai ashe kamata yi shi Malam Murtala yi murna, yi ji daɗi, abin da yake nema ya samu. Su ma masoyan shi su yi murna su ji daɗi, tunda so suke a kai shi kotu ya kawo hujja, sai a ji daɗi. Amma wai na ga mutane su fito suna ta kaza da sauransu. Inda Matawalla Malam Murtala ya kai ƙara, shikenan. To yanzu wanda ke da gaskiya ke kai ƙara, ko ku wanda bai da gaskiya shi ake kai ƙara? Ya kamata mutane su riƙa amfani da kwakwalwarsu da hankalinsu. A cikin su waye kai wani ƙara? Matawalle ya kai Malam Murtala ƙara, kuma ya kai shi yana ganin abin da yake faɗa a kansa ba haka ba ne, zai iya kare kansa. Shi kuma Malam Murtala kullum in yi magana nan sai ya ce yana so a kai shi kotu. To ashe kamata ai a ce alhamdulillah, mu yi murna mu ji daɗi, abin da Malam Murtala ɗin ne yake nema gashi ya samu. To amma me yana tada hankali? Idan ni abin da ban yarda da shi ba, ban yi magana akan Matawalle ba, yanzu zan yi ta. Don wancan ni ban kira suna ba, ban ambaci kowa ba. Ni ne magana akan kujerar ne. Kujerar in mun rasa ta a yau, to Arewa ta yi asarar wannan kujerar. Ka tabbatar ba ɗan Arewa za a dawo ma da ita ba. Kamar yadda da muka rasa ta fetur haka aka yi, da muka rasa ta IG abin da ya faru kenan, da muka rasa ta minista ta soja, ta sojan sama gaba ɗaya, nan ma abin da ya faru kenan. Muka ce to wannan ma idan mun rasa ta, ka sani wala ba ta za ta dawo mana ba, wani gurin za ta yi. Abin da ne magana kenan. Amma mutane suna fassara abin da ba wa Matawalla kariya. Ni abin da nake cewa a nan, in dai zargin da ake wa Matawalle yana da alaƙa da sulhu ne da Matawalle da bandit a jihar Zamfara, to tabbas kuwa zargin da ake wa Matawalle wallahi sharri ne, kage ne. Domin idan ana maganar sulhu, dole akwai wasu mu'amaloli da zai shiga tsakaninka da bandit wanda dole za su sa sai an zarge ka, wanda kuma wannan mu'amalar ita ce ai ake kira sulhun. Dole akwai sharaɗin da za su bayar, dole za a kalli sharaɗin a ga da wannan sharaɗin da za su bayar da kashe mutanen da suke yi, wanne ne ya fi maslaha, wanne ne ya fi sauƙi, za a auna ne. Magana ce ake ta sulhu, magana ce ake ta sulhu da sasanci. Shi sharaɗin da za su bayar na a suna buƙatar kaza da a sai musu kaza da sauransu, zai taimake su ne akan ci gaba da kisa ko zai taimake su ne akan su bar wannan kisan, su bar wannan ta'addancin? Dole sai an kalla. Sannan Matawalle ya yi wannan sulhu ne a karan kansa ko ya yi da yaddar gwamnatinsa ɗungurungum, ya yi da yaddar malaman jiharsa, ya yi da yaddar sarakunansa, ya yi da yaddar kwamishinoninsa? Idan ya yi wannan da yaddarsa ne, baka yi saka zargi Matawalle shi kaɗai ba, kuma baka yi saka zarge shi ba. Kuma idan wani mu'amala ya shiga tsakanin bandit da gwamnatin Matawalle, baka yi saka zarge shi ba. Dole akwai abin da sai ya shiga in an yi maganar sulhu. Amma idan yau aka ce an kama Matawalle ne yana sayan makamai, wanda duk a bayanan nasu, da wanda shi Malam Murtala yake yi, da wanda shi wannan tsohon bandit ɗin ɗan ta'addan Musa Kamarawa yake yi, duka babu inda rahoton su yaka nuna cewa gashi Malam Murtala, gashi Matawallen Maradun ya sai makamai ko ya sai harsashi ya kai wa su Bello Turji ko ya kai wa 'yan ta'adda. Duka a bayanan din na ji kaf babu wannan gurin, babu. To idan ko ya zama na cewa babu a bayanansu duka, babu wannan gurin, babu abin da ya nuna haka, ya tabbata kenan cewa wato ainihin kuna zargin shi ne akan mu'amala. Ita ko wannan mu'amalar, in dai za a yi sasanci, za a yi sulhu, me yasa yau ake zargin Dr. Ahmad Gumi? Ba dan ya tashi ya je cikin su ba ne, a ɗauko hotunan sa ana nunawa, ana kaza, ana kaza? Ai saboda ya tashi ya je cikin su ne. Yanzu sai mu ce dan wasu na zargin Dr. Ahmad Gumi saboda ya je gurin bandit, sai mu ce shi kawai shikenan saboda ya je gurin su ya zama bandit?
Ko ya zama ya je ya kai musu makami ne? Sai an duba an ga shin me ya kai Dr. Ahmad Gumi wurin bandit, me ya alaƙar su, me ya je yi? Sai an kalli wannan. Dole sai an kalli wannan, sai an zo an kalli wannan, me ya abin da ya kai shi gurin su. Don Allah kuma shiru, don girman Allah. Da haka su ma, shi ma Matawalle sai an zo an kalli, ba ku ji ba ko? Shi ma Matawalle sai an zo an kalli mu'amalar shi da su, shin wace irin mu'amala suka yi? Ya sai mota ya ba wa wani, an sai dusa an ba ma wani, an ɗau kuɗi an ba ma wani, da sunan me aka bayar da wannan kuɗin? A ku in sun kama 'ya'yanku ba kuna ɗaukar kuɗi ku kai musu ba? Ba suna ɗaukar kuɗi ku ɗau kuɗi, don me kuke kai musu kuɗi? Kuɗin da kuke kai musu ba ƙarfi suke ƙara ba? Don me ba a zarge ku ba? Shi ma idan ya ɗau kuɗi ko mota ko mashin ko dusa ya ba wa mutanen nan don a daina kama mutanensa, don a daina kashe mutanen Zamfara, sai a ce ya yi laifi akan matsalar da gadatta ya yi, akan matsalar da ba shi ya create ɗinta ba. Kafin fa ya zo fa akwai matsalar nan, kuma matsalar nan tana faruwa, kuma matsalar nan ana yin ta kafin ya zo akwai matsalar nan. Shi kenan yanzu sai a ce shi kenan shi ya haifar da ita. To kafin Matawallen Maradun ya zo kan kujerar gwamna da ina shekara 4, wannan kuma waye ɗaure musu wannan gindin? Yanzu da baya kan kujerar kuma waye ɗaure musu gindi in mun ce shi ne? Da haka mu riƙa yin abin da ya kamata. Zato ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce in mafi yawan zato, wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a. Zato bai wadatarwa akan ƙarya da komai, bai wadatarwa. Sannan Annabi ya ce mafi yawancin zato, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawancin zato ƙarya ne, mafi yawancin zato ƙarya ne. Dole sai an zo an kalli wannan. In dai da sulhun da i ne, abin da yake maimaitawa kenan, in dai sulhun da Matawalle yayi da bandit shine babban dalilin da yasa ake zargin sa, to sai an zo an gani shin sulhun nan da yaddar kai Abba, Abba, me yasa kuke mun haka wai dan Allah? Sai an zo an ga sulhun nan da yayi shin da yaddar gwamnatin jihar sa'i ko ba da yaddar ta ba? Yayi da yaddar malamansa, yayi da yaddar shugabanninsa, yayi da yaddar kwamishinoni. Ko yanzu maganar Kamarawa za ka yadda da ita, ka ƙi yadda da maganar kwamishina na tsaro wanda suka yi aiki tare a lokacin? Ka san wannan sulhun da mutane ake magana ba san yadda ake gabatar da shi ba. Wannan sulhu ba sulhu ba ne fa da mutum guda yake ɗauka kafa ya tafi ko iyi ko dan kana gwamna ko dan kana malamin addini. Duk inda kaga an tafi maganar sulhun nan, sai an tafi da jami'an tsaro na 'yan sanda, sai an tafi da jami'an tsaro na DSS, sai an tafi da wato ainihin hatta 'yan sanda da wakilan sarakuna da komai. To wasu nasarar da ake samu a sulhun nan ne wanda a yaƙi ba a iya samun ta, shine ba sa so a faɗa. Tunda mutum ko ɗan Ubayyu ne bai isa yanzu ya kore abin da aka yi na sulhu da sasanci na zaman lafiyan da aka samu a jihar Kaduna. Mutum ko ɗan jikan Ubayyu bin Salul ne don ubansa bai isa ya ce ba a samu zaman lafiya ba wallahi. Shi yasa shi wannan malamin da yake ta ƙarya ina ta suka sulhun da waye ya ƙi ai, in ya isa ya fito ya ce sulhun da ai a Birnin Gwari ko Giwa ƙarya ne kuma ba a yi nasara ba, mu bar shi da 'yan Giwan da Birnin Gwarin su fito su ba shi amsa. Da su za mu bar shi wallahi. In ya isa ya fito ya ce shi ma ƙarya ne, ko ya fito ya ce yaudara ne, ko ya fito ya ce cin amana ne, da su za mu bar shi. To abin da yasa bai so a yadda cewa an yi nasara a sulhu, don in an yadda an yi nasara a sulhu a Kaduna da wasu gurare, to sai an kawo tarihin Matawalle da sulhun nan tsakani da Allah, lokacin da Matawalle sulhun nan an samu sauƙi a jihar Zamfara ko ba a samu ba? Yanzu idan mutanen nan za a ɗau duk motocin jihar Zamfara a ba su, amma za su daina kashe mutane, za su daina ɗaukar mutane, don Allah sauƙi ne ko ba sauƙi ba ne? Kai da baka son gaskiya, don girman Allah, Akwai abin da za a haɗa da wannan zubar da jinin? In za a ɗau mota a basu su daina kashe mutane, wanda a lokacin gashi nan har wasu makaman sai da Matawalle ya sa aka karɓo, ga kwamishina na yana bayani na zamanin. Sannan abin da muke so mu sani, shi wannan Musa Kamarawan, shin tun da abokin Turji ne kuma ya amsa cewa ɗan ta'adda ne, ga bidiyo ƙarara, muna son mu sani Matawalle ya sa an kama shi an ɗaure ko ba a ɗaure ba? Wa ya fitar da shi? Wa ya fitar da shi? Sannan ya zo ya gaya mana yaushe shi ya tuba ya bar alaƙa da su Bello Turji. Dama ashe ana tuba kenan, har da yanzu yake da har ya zama hujja ga wani malami ko har ya zama hujja akan wani ɗan siyasa. Ashe dama ana tuba kenan, ashe dama ana sulhu har a tuba kenan. Inda ba sulhu kenan ba tuba kenan, da ya kamata shi ma a ce yana ɗaure ko an kashe shi. Don haka wannan ina nan magana ta ina nan akan ta, in dai Matawallen Maradun ya yi wannan abubuwan ne a lokacin da ake magana ƙulla sulhu, to billahi alladhi la ilaha illa huwa, abin da daidai ne. Amma idan an kawo min gurin da Matawalle ya sai makami ya bawa bandit, ko kuma ya ɗau harsashi ya sai ya kai musu, wanda Matawalle sai da ya fito ya rantse duk da kwamishinoninsa, irin rantsuwar da ban taɓa jin wanda yi ta ba a wannan ɓangaren. Ya ce inda yana da alaƙa da bandit, duk abin da yake nema duniya da lahira Allah kare bashi. Sai da ya ɗaga Alƙur'ani ya wannan rantsuwar. To idan har Matawallen Maradun ya yi wannan rantsuwar, kuma yau gashi shine minista na tsaro, to me kake tunani? Da haka mu riƙa zargi da hujja, kuma mu bari a je kotun nan. Waɗanda suke ta maganar ga sunan an kuɗi aka babu, ko kuma shi wancan da yake cewa akwai Turzan birni, wallahi shi ma Turjin birni ne, saboda shi ma yana da alaƙa da su, kuma yana waya da su, kuma yana magana da su, kuma a cikinsu shi ma akwai wakilansu, akwai wakilansa, shi ma yana waya da su, kuma mun sani kuma muna gani. Shi kenan yanzu sai mu ce shi ma wannan wayar da yake da su da wannan alaƙar da yake da su, sai a ce mai shi ma ɗan ta'adda ne. Dole sai an kalli wacce alaƙa kai da su kuma me ya haɗa ka da su. Wanda aka ɗau ƴaƴansa ko ƴan uwansa ya ɗau kuɗi ya je ba su, shi ma sai a ce yana da alaƙa da su. Duk sai an zo an kalli alaƙar. In har mutum ya yi alaƙa da su ne don a samu zaman lafiya, wannan har a gaban Allah bai da laifi. Balantane doka ta ƙasa dama ta ba da dama. Wanda suke zargin mu an ba mu kuɗi ko an yi kaza, wannan tsakaninku da Allah ne, kuma mutum zai maimaita gaban Allah. Ni wata wala ban taɓa ido biyu da shi ba, ban taɓa waya da shi ba, ban ma san inda zan same shi ba, ni ban taɓa ma neman shi ba, kuma shi ma kila bai san inda nake ba. Allah ya datar da mu, muna roƙon Allah ya sa mu dace. Zan takaita haka, na so in ba da damar kira, amma zan takaita haka saboda yanayin rashin NEPA da kuma rashin wuta da muke fama da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun zo kuna ta mun surutu a ina maganganu kuma suna.